أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هذه إلى يوم الدين. حق قدره ومقداره العظيم. Za mu ci gaba da karatun Umdatul Ahkam. A hadisi nawa aka kwana? Na nawa? Hadisi na nawa ne? Na uku ne. Alhadisu salisu an Abdullahi bin Amr ibn al-As ko? To shi aka kwana. To, Bismillahir rahmanir rahim.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص.
An karbo daga Abdullahi bin Amr ibn al-As.
وأبي هريرة.
Hakanan an karbo daga Abi Huraira.
وعائشة.
Hakanan an karbo daga Sayyida Aisha.
رضي الله عنها.
Allah ya ƙara yadda a gare su.
قالوا.
A sahabban nan gaba ɗaya kowanne a cikinsu ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ويل للأعقاب من النار.
kaitan dunduniyoyin da masu su ba sa tsayawa dirjinsu a wajen alwala, to kaitan wannan dunduniyoyin daga wuta. Shi yasa da wannan hadisin aka gano ashe cewa ƙafafu wanke su ake, tunda an ce wanda ma bai dirje ba, bai tsaya dirje dunduniyarsa ba, to kaitan dunduniyar tasa daga wuta. Wato shi wannan hadisin wanda Aisha dai ta ruwaito, Buhari bai ruwaito ba. Yawwa, kuma dangane da marwaito wannan hadisin, shi na farko da aka faɗa shine Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, wanda an yi masa kunya da alkunya da Abu Muhammad ko Abu Abdurrahman. Wato daga Qurayshawa yake, a cikin Qurayshawa ma daga Banu Sahmi. Yana ɗaya daga cikin wanda suka yi hijira shi da mahaifinsa kafin buɗin Makka. An ce sanda mahaifinsa ya haife shi, mahaifin bai fi shekara 11 ba. Shi yasa ba ta yi kenan ashe a ce mutum namiji ya haifi ɗa alhali bai haura shekara 11 ba. Akan samu wanda za su balaga kenan ba su haura 11 ba maza. Daman mata da yawa malamai sukan ajiye cewa mace takan balaga ma tana yan shekara 9. Shi mahaifiyarsa sunanta Raidatu, wadda ita ɗin ma dai daga Banu Samin ɗin take. Kuma ya aura wadda take daga cikin Banu Hashim, domin matarsa sunanta Amratu, wato ita kuma Amratu ya Ubaidullah ɗan Abbas ɗan Abdulmuttalib. Shi yasa wato ya aura daga Banu Hashim, matarsa daga Banu Hashim ne. Shi dai Abdullahi Amr al-As mutum ne mai yawan ilimi ƙwarai ga kuma ƙoƙarin ibada. Yakan yi azumi ba ƙaƙƙautawa, kuma dare sai ya kwana yana sallah. Wanda wannan ne yasa har mahaifinsa ya kai ƙara sojan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da shi ka rage, domin idanunka ma suna da nasu haƙƙi. Hadisin da yake Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi, wanda nan gaba hadisin ma zai zo a wannan littafin. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As mai kula ne da rubuta ilimi da rubuta hadisi. Kusan duk sa'o'insa ba wanda ya kai ishi wajen karɓo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi wato ya karɓo, an ruwaito hadisai 700 daga gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Buhari da Muslim hadisansa sun kai 45, wanda a cikin 45 ɗin nan 17 da Buhari da Muslim sun ruwaito. Buhari shi kaɗai ya ruwaito guda 8, Muslim shi kaɗai ya ruwaito guda 20. To dai yana da shura, yana cikin wanda ake ce musu al'abadila al'arba, wanda ake lakabi da abadila guda huɗu. Shi ne ma na farko a cikinsu a wafati. Ya wafati ne hijira ta 65, ya wafati hijira ta 65. Sannan mai ruwa na biyu na hadisin shine Abu Huraira, an faɗa a baya, an faɗe shi a baya, ba sai an maimaita magana a kansa ba a nan. Ita ko Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce Siddiqa yar Siddiqi, ita kanta Siddiqa ce kuma yar Siddiqi, masoyiya yar masoyi. Wato yar Sayyidina Abubakar shine Abdullahi dan Abi Quhafa, wanda shi Abu Quhafa sunansa Usman dan Amir dan Amrata dan Kaf dan Sa'd dan Taimi dan Murrata dan Kaf, uwar mummune. Wato an yi mata alkunya da Ummu Abdullahi, an yi mata alkunya da Ummu Abdullahi.
Ita Aisha tana daga manyan, wato ita Aisha da ita da mahaifinta da kakanta duk sahabbai ne, duk sahabbai ne. An ce ba inda aka samu ma mutum huɗu a jere a ce dukkaninsu sahabbai sai a gidan Sayyidina Abubakar.
No.
Domin akwai Abdullahi bin Zubairi ɗan Asma'u yar Abubakar ɗan Abi Quhafa, wanda dukkaninsu sahabbai ne. Abdullahi bin Zubairi sahabi ne, mahaifiyarsa Asma'u sahabiya ce, mahaifinta Abubakar sahabi ne, shi ma mahaifin Abubakar ɗin shine Abu Quhafa, wato Usman, shi ma sahabi ne. Sai kuma Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar ibn Abi Quhafa, shi ma wannan da ɗa da uba da kaka da kakan uba ma duk sahabbai ne.
No.
To a gidan Sayyidina Abubakar ne kadai aka samu irin wannan. Ita sai da Aisha tana daga manyan masanan sahabbai, sahabbai da yawa suka koma zuwa gare ta tun ma zamanin hilafar mahaifinta, zamanin sai hilafar Sayyidina Umar, zamanin hilafar Sayyidina Usman. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura aure da ita kafin ya hijira da shekara 2, a wani kaulin da shekara 3. A sannan tana ai shekara 6 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tare a gidansa a watan Shawwal bayan an yaƙin Badar a shekara ta 2 daga hijira, a zancen da ya fi inganci. Shi yasa ta zauna a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru 8 da wata 5. Sanda manzo Allah ya wafati tana da shekaru 18 a duniya. Tana da shekaru 18 a duniya. To kuma mai himma ce wajen ciyarwa. Ita gaba ɗaya a duniya ta rayu shekaru 20 da dam 65, 65. Mace ce mai himma wajen ciyarwa, ba ta san ta riƙe abu ba. Akwai sanda Mu'awiya ya aiko mata kyautar 100,000 da rana, amma kafin rana ta faɗi ta gama rabarwa.
No.
Sai wata yarinya ta ce, me zai hana a kuɗin nan da aka aiko miki ki sai mana ɗan nama mun ci, mun daɗe ba mu ci nama ba. Sai ta ce, ayya kin makara, ai sun ƙare, duk na gama rabar da su, duk na gama rabar da su. To irin wannan da yana cikin ita wato susiya ko aikin sai da Aisha, wadda ta ruwaito hadisai 2,210 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 2,210, wanda da Buhari da Muslim sun ruwaito hadisanta 174. Wannan hadisai na Aisha 174 akwai kowanne a cikinsu a Buhari, akwai kowanne a cikinsu kuma a Muslim. Shi Buhari shi kadai ya ruwaito hadisan Aisha guda 54. Shi kuma Muslim shi kadai ya ruwaito hadisan Aisha 68. To wannan da yake nan game da ita Aisha, wato wadda an ce ta yi wafati ko dai shekara ta 55 ko 56 ko 57 ko 58. To wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati daga mata tara, wadda Aisha ita ce mafificiya a cikinsu. An gama akan wannan cewa duk matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati daga gare su ba kamar Aisha, illa iyaka a matan da ya aura to tsakaninta da Hadija wacce ce tafi. Akwai saɓani na malamai. To wannan kenan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin cewa da kai tan dunduniya daga wuta, dunduniyar da mai ita baya wanke ta daga wuta. Shi yasa wannan yake nuna mana lalle kenan kafa wanke ta ake, ba kamar yadda wasu da bahaguwar fahimta suka ɗauka cewa wai shafa ake ba, yadda wajen shi'awa suke ganin kafa ai shafar ta ake. To a wannan hadisi da ire-irensa sun ayyana mana cewa kafa a wajen alwala wanke ta ake. To akwai malamai da yawa da suka yi littafi ma musamman akan wannan matsalar, kamar Abu Ishaq Shirazi, malamin nan Shafi'i babba, da Salimun Razi sun yi littafi akan wannan matsalar maganar alwala, hukuncin kafa a wajen alwala. To
وعن أبي هريرة
an kafa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم
lokacin da ɗayan ku yayi alwala
فليجعل في أنفه ماء.
To ya sanya ruwa a hancinsa, ma'ana ya shaƙa ruwa a hancinsa.
ثم لينتصر.
Sannan ya face ruwa.
ومن استجمر
Wanda zai amfani da hoge wajen tsarki, ya maranta, wato ya amfani da hoge uku a fahimtar wasu, wasu suka ce a ya amfani da hogen sau uku.
فليوتر. وإذا استيقظ أحدكم من نومه
Kuma idan ɗayanku ya tashi daga ya farka daga bacci,
فليغسل يديه
lalle ya tabbatar ya wanke hannayensa
قبل أن يدخلهما في الإناء
kafin ya shigar da hannayen a cikin ƙwariyar ruwan alwala.
ثلاثا.
Ya wanke su ko sau uku.
فإن أحدكم
Domin ɗayanku bai san inda hannun nasa ta kwana ba, ta yana bacci ma ya taɓa najasa da hannun.
لا يدري أين باتت يده
To yana farkawa ya sa hannun wai da jasa a cikin ruwa sai ya iya ɓata ruwa.
Mm.
Wato da aka ce za ta warra ana nufin iza a radar ruwa, idan yana nufin yi alwala.
No.
Idan yana nufin alwala. Wannan hadisin wafil Buhari da Muslim sun ruwaito shi, ba ma Buhari da Muslim ba, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sun ruwaito hadisin. Shi yasa hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi.
وفي لفظ لمسلم:
A wani lafazin da Imam Muslim ya fidda hadisin da shi, bimin haraihi min alma, ya shaƙa a kafar hancinsa guda biyu daga ruwa.
فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق.
A wani lafazin, wanda duk zai alwala ya shaƙa ruwa a hancinsa.
وعن أبي هريرة.
A wannan dai hadisin ya fa'idantar da mu wato hukuncin shaƙa ruwa a hanci da cewa haka ɗin sunna ne, kamar yadda ya fa'idantar da mu hukuncin wanke hannaye kafin a sa su a cikin ruwan alwala.
No. No.
To wa duk wannan wanda suna cikin sunnoni na alwala a gurin mafi yawan malamai. To
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
an kawo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لا يبولن أحدكم في الماء الدائم
ba daidai ba ne ɗayanku ya ce zai fitsari a ruwan da yake a zaune, ruwan da ba gudana yake ba, wanda ba gudu yake ba gudana yake ba, sannan ya zo ya ce zai wanka a wannan ruwan.
الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم:
A wata ruwa ta Muslim,
لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم
ba daidai ba ne ɗayanku ya ce zai wanka a cikin ruwan da yake zaunanne alhali yana cikin janaba.
وهو جنوب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
A an kar wato wannan yake nuna cewa ba daidai ba ne a fitsari a ruwan da ba gudana yake ba. Wasu suka ce a haɗa biyun ne ba daidai ba, wato a fitsarin kuma a zo a ce za a yi wanka. Wa Muslim ta nuna cewa ai wankan ma ko da ba a yi fitsarin ba ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne a shiga cikin ruwan da ba gudu yake ba a ce za a yi wanka daga janaba.
Mm.
Wanda dai akwai saɓani na malamai ko akwai fassarori dalilai daban-daban da malamai suka bayar a wannan.
No.
Akwai wanda suke ganin cewa ai saboda duk wanda aka yi amfani da shi to ya zamo najasa. Shi yasa wanda aka yi wanka da shi kenan ya zamo najasa. To wani ya zo kuma ya yi amfani da shi fa kaga ya zama bai daidai ba, ai daidai ba kenan. Kamar a masaba Abu Hanifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ruwan duk da aka yi amfani da shi to baya wadatarwa a ce a sake amfani da shi. Kamar wajen Malikawa da wajen Shafi'awa su suna ganin a'a ya wadatar dan an yi amfani da ruwa wani ya zo ya sake amfani da shi ba laifi ba ne. Da a ce masalan ruwan a cikin kwatanniya yake, wanda zai wankan janaba ya shiga cikin kwatanniyar ya yi wanka ya fito ya zama ruwan bai sauya ba saboda jikinsa tsaftatacce ne.
No.
To wajen Malikawa da Shafi'awa ba laifi ba ne don wani ya zo ya shiga shi ma ya sake wankan janaba, matuƙar dai ruwan bai sauya ba, ba wani abu nasa da ya sauya. Illa iyaka Malikawa suna ganin cewa haka ɗin karahiya ne, wato a sake alwala wankan da shi Karahiya ne, amma in akwai wani, in ma ba wani ba karanci a yi amfani da shi.
No.
Wa kuriha musta'malun fi hadasin, yadda mai mutasar yake faɗa ko? To su kuwa Hanafiya suka ce daman gaba ɗaya ba zai wadatar ba. Wanda akwai wani masanin Allah, wani sufi wali da ya ƙarfafa masaban nan ta Hanafiyawa ta fuskar kashafi, domin shi wannan wali sai ya zamo Allah yana bayyana masa duk irin aikin da mai wankan da ruwan yi, ko ba a gabansa kai wanka da ruwa, kai shiga inda ka shiga cikin ruwan kai wanka, to yana zuwa zai ce wanda ya wankan nan da ruwa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, don gashi ina ganin duk laifin da ya yi a ruwa. Akwai sanda wani almajirinsa Abdulwahab Sharani suka fito da shi wajen Misira. To wajen Misira akwai wasu kamar kwatanniyoyi manya da aka ajiye don wanka ga wanda suke almajirai, wato wanda ba su da kuɗin shiga ɗakin wanka da ake zuwa a biya, to su sa iya wanka a irin nan. Sai shi wannan shehi da fitowarsu ya ga wata kwatanniya da wani ya wanka, sai yake cewa kai Allah wadaran wanda ya wanka a wannan kwatanniya ya ɓata, ya yi laifi, ya yi laifi mai tsanani, gashi nan duk abin ya bayyana. Sai wani yake cewa da shi, malam wani laifi shi wani laifi? Sai ce Allah bai ce mu fallasa bayansa ba, amma dai ya yi laifi.
No.
Sai wani da ya je shi ya bi wannan mutumin, sai ya tambaya, aka ce ai wani ne cikin masu mulki haka. Sai ya bi shi ya ringa masa magiya, dan Allah me kai ka zo kai wanka? Sai ya faɗa masa wani aiki mummuna da ya ce ai daga wannan ne ya zo, shi yasa ya zo ya wanka a wajen yana sauri. To irin wannan dai wato akwai hukunce-hukunce daban-daban da malamai suke fahimta a irin wannan. Insha Allah ta'ala a yanzu babban abin da muka sa a gaba mu kai littafin ko da a gurguje a gurguje ne, amma ba daga baya za mu dawo kowane hadisi a bi shi da ɗaiɗai da ɗaiɗai, a bincike me malamai suka fahimta a shi da fahimta kowa daga malamai da irin hujjojin da yake ganin sun ƙara goyon bayansa.
No.
Yauwa da tantance irin wannan, to insha Allah ta'ala za a dawo a yi wannan zaman in Allah ya sa muna da rai muna da lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, sai alhadisu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An kawo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم
idan kare ya sha daga ƙwaryar ɗayanku, to shi mai ƙwaryar ya wanke wannan ƙwaryar sau bakwai.
فليغسله سبعا،
Wannan hadisin Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito shi.
ولمسلم: أولاهن بالتراب.
A ruwayar Muslim, ta farkon ya sanya turbaya, wankewar farko ya sanya turbaya, sauran shidan kuwa ruwa kaɗai. Shi Muslim da ya faɗa hadisi daga hadisin Abdullahi bin Mughaffal
وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في إناء فاغسلوه سبعا،
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, idan kare ya sa harshensa a cikin ƙwarya, to ku wanke wannan ƙwaryar sau bakwai. Wa affiruhu samina, ku darja shi marra ta takwas bi turabi da turbaya.
وأفروا الثامنة بالتراب.
Wannan ɗaya ruwayar an ce ta farko za a sa turbaya, wannan ruwayar an ce ta takwas. Shi yasa Malikawa suka ce to an samu ta'aruri a game da maganar sa turbaya ne. Shi yasa ruwayar da ta fi shura daga gare su suka ce bila tataribin, yadda mai motarsa ya kawo.
No.
Kuma zahirin hadisin kamar wankewar wajiba ce, wanda da yawa daga malamai sun tafi akan cewa eh, wankewar nan wajiba ce, wajiba ce. Amma kamar masabar Malikawa, zancen da ya fi shura daga gare su, ruwayar Magaribawa da mutanen Misra, shine cewa wankewar mustahabba ce ba wajiba ba ce, saboda wasu dalilai da a wannan ruwayar shi Imam Malik ya duba. Misali, ai Allah ya ce ya halatta mana abin da kare ya kama, kuma ba a ce sai mun wanke wajen bakinsa ba. To ashe bakin nasa ɗahiri ne, ba a cewa ko wajibi a wanke abu sai inda yake najasa ce.
No.
Allah ya faɗa Yas'alunaka ma za uhilla lahum wa uhilla lakum tayyibatu ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakana alaykum. Ba ce ba da an tagasilu mawri'a afwahihinna ba, ba ce sai kun wanke inda bakin nasu ya kama ba. Shi kenan bakin nasu yawon su ba najasa ba ne. Shi yasa wannan wankewar a zancen da ya fi shura daga Malikawa suka ce ta abuda, ana wankewa ne don ibada, ba wai don an san dalilin wankewar ba, kawai shari'a dai ta ce a wanke. Shi yasa sai a bi shari'a wanke, kuma wankewar nadba ne.
No.
Amma akwai ruwa daga Malikawa kamar malaman almajiran Imam Malik na Bagadada, su yana suka rawaito shi ne cewa wankewar wajiba ce, yadda za mu ga mai Askari shi akan haka ya tafi ko a shi akan haka ya tafi. Shi a nan hadisin ruwayar mutum biyu ne. Akwai ɓangaren da yake ruwayar Abu Huraira, wanda a baya an yi magana akan Abu Huraira. Akwai kuma ɓangaren da yake ruwayar Abdullahi Mugaffalin. To shi Abdullahi ne Mugaffalin ɗin nan, wato sunan nasa kenan Abdullahi, shi daga Bani Muzainata ne, wanda suke daga kabilun Murara. Yana cikin wanda suka yi caffa da manzo sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya. Ya zauna daga baya a Basra, wanda Hassan Basri yake cewa shi Abdullahi Mugaffalin yana cikin mutum 10 da Umar ya turo su gare mu don su fahimtar da mu addini.
No.
Kuma an ce a sahabbai shi ne farko wanda ya shiga birnin Tastur lokacin da aka buɗe, kuma yana cikin wanda aya ta suratul Tauba ta sauka a haƙƙin su cewa wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna, wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafiru min ad-dam'i hazanan la yajidu ma yunfiqun. Yana cikin wanda suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna neman a taimaka musu su je yaƙin Tabuka. Manzo Allah ce ba ni da hali, suka fashe da kuka, suka ringa kuka. Wato shi da mahaifin nasa muka falo duk sahabbai ne, duk sahabbai ne. Shi mahaifin nasa ya mutu a hanyar Makka kafin ya shiga cikin Makkan shekara ta 8 daga hijira, kafin a buɗin Makkan da kaɗan. Shi Abdullahi Gafalin hadisan da ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam 43 ne. A cikin 43 nan da Buhari da Muslim sun rawaito huɗu, kowanne a cikin su ya rawaito wannan hudun. Shi ko Buhari ya rawaito hadisi ɗaya na Abdullahi Gafalin, Muslim ma ya rawaito hadisin na Abdullahi Gafalin wanda Buhari bai rawaito ba. Shi yasa gaba ɗaya dai hadisansa a Buhari da Muslim guda shida ne, amma guda huɗu suna cikin kowanne daga cikin Buhari da Muslim, guda ɗaya na cikin Buhari, guda ɗaya na cikin Muslim.
No.
To
وأن عمران.
ko a tashi nan wa an humrana.
Shi aka rama kalla ita alkunya da ake a sai da Aisha.
Eh, Ummu Abdullahi, an ce saboda ɗan ƴar uwarta Abdullahi ibn Zubairu. Amma akwai wata ruwaya da aka ce abin da yasa ake mata wannan alkunya ta yi bari ne, sai manzo Allah ya ce ai barin ma bara a yi masa suna, sai masa suna Abdullahi, kuma ya zama da mata alkunya da Ummu Abdullahi.
No.
Amma hadisin rarrauna ne, yadda nan gaba za mu ji a cikin Kitabul Askari. Alhamdulillah, sai Kitabul Askari ko?